بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أسبر 28 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1442, wanda ya dace da 14 ga watan 11 shekara ta 2020. Za mu ɗora inda muka tsaya a darasi da muke karanta wannan littafi na Muktasar Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda asalin littafin Jami'ul Ulum wal Hikami na babban malamin hadisi ne Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, Al-Hanbali, wanda wani malami Muhammad ibn Sulaiman Al-Muhanna ya yi ikhtisari. Muna karatu a cikin hadisi na 10 in ba a manta ba, inda malam yake yin bayani game da hadisin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mun tsaya inda malam yake cewa qauluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, thumma dhakara rajula, sannan ma'aikin Allah ya ce thumma dhakara rajula, sannan ya ambaci mutum yutilu safara, wanda yake tsawaita tafiya, ash'atha aghbara, ya tara gizo suma kenan, aghbara kuma ya wato ya kasance wadda ƙura ta lulluɓe shi. Ya muddu yadaihi ila sama, shi wannan mutumin ya ɗaga hannayensa sama yana cewa ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji ya Ubangiji. Ma'aikin Allah ya ce wa mat'amuhu haram, alhali abincinsa haram ne, wa malbasuhu haram, wa mashrabuhu haram, abin shansa haram ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram ne, wa ghuzziya bil haram, an ciyar da shi da haram. Fa anna yustajabu lidhalik, ta yaya za a amsa wa wannan? Ibn Rajab Allah ya masa rahama ya ce hadha kalamu ashara fihi sallallahu alaihi wa sallama ila adabi du'a. Wannan magana a cikin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi nuni ne zuwa ga ladubba na addu'a, wa ila al-asbab allati taqtadi ijabatahu, da sabubba da suke sanya a karɓi addu'a, wa ila ma yamna'u min ijabatihi, sannan kuma yayi bayanin abin da yake hana amsa addu'a. Fa zakara min al-asbabi, sai ya ambata cikin sabubba allati taqtadi ijabata addu'a, wadda take hukunta karɓa addu'a, arba'atun, ya ambaci abubuwa guda huɗu. Ahaduha, ɗaya daga cikin wannan, italatu safar, tsawaita tafiya. Wasafaru bi mujarradihi yaqtadi ijabata addu'a, ita tafiya bulaguro ita kadai tana hukunta cewa mutum in yayi addu'a a karɓi addu'arsa. Kama fi hadisi Abi Huraira, wannan ya zo kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira ne radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa thalathu da'awatin mustajabat, addu'a guda uku ababan karɓa ne, la shakka fihinna, ba kokonto a cikinsu. Da'awatul mazlum, addu'a ta farko addu'ar wanda aka zalunta, wa da'awatul musafiri, da addu'ar matafiyi, wa da'awatul walidi li waladihi, da addu'ar mahaifi ga ɗansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce waɗannan addu'o'i na waɗannan mutane karɓaɓɓu ne, babu kokonto a ciki. Kharaja Abu Dawuda wa Ibn Majah wa Tirmizi. Wannan hadisi Imam Abu Dawuda da Imam Ibn Majah da Tirmizi su suka rawaito. Wa indahu, a riwayar Tirmizi, da'watul walidi ala waladihi, can li waladihi, ma'ana addu'a mai kyau kenan, uba yi wa ɗansa addu'a mai kyau, nan kuma ala in yayi mummunar addu'a. Kowace dai Allah yana karɓa addu'ar mahaifi akan ɗansa. To wannan hadisi ya nuna cewa matafiyi kawai ana karɓa addu'arsa, yana cikin waɗanda ake karɓa addu'a. Ma'ana in ka kama hanyar bulaguro to ka ribaci wannan damar kai ta addu'a kana roƙon Allah, domin a wannan hali kana cikin waɗanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana karɓa addu'arsu. Wa mata tala safar, kuma duk yayin da tafiya ta yi tsayi, kana aqraba ila ijabati du'a, hakan ya fi kusa cewa amsa ma addu'a, li'annahu madhinnatu husulil inkisar, domin halin tafiya madhinna ne, wato bigire ne da ake zato na husulin kisarin nafsi bi tulus safar, Zuciya ta karaya saboda yanayin doguwar tafiya. Wal ghurbati anil awtan, ko mutum ya bar gida ya bar garinsu. Wa tahammulil mashaq, ga wahalhalu na tafiya da za su samu mutum. To wannan sabubba ɗin guda uku na cewa in tafiya ta yi tsayi mutum zai fara karaya, saboda ai in kana cikin garinku, kana tsakanin dangi da 'yan uwa, za ka ji ƙwarin gwiwa, ko kana ganin kamar duk motsi za akwai wanda zai kama agaji. To in ka bar garinku ba, kai nisa, ka ƙara nisa, ka ƙara nisa, wa kake da shi kake ji cewa in ka ɗaga murya za ka ce a kama agaji zai kama? Kaga a nan ka san yanzu Allah shine kawai gatanka. To za ka samu inkisaru annafs saboda doguwar tafiya. Sannan kuma ga barin gida, gurba anil autan, a ce baka garinku, baka nahiyar ku, kayi doguwar tafiya. To wannan shi kanshi bakunta da ka bar gida din, zuciyarka za ka ji wani wato ba kamar yadda kake lokacin da ke gida ba. Sannan abu na gaba, tahammulul mashaq, ita tafiya bisa al'ada tana ɗauke da wahalhalu. To waɗannan abubuwa guda uku in sun haɗu, dole ne a samu walin kisaru min azami asbabi ijabati du'a, dole a samu risina da karaya, ko ba haka ba? A wannan hali in ka ɗaga hannu ka yi addu'a, to Allah kaɗai kake nufi, ko ba haka ba? Zuciyar ba ta tuna wani. Kaga an samu inkisar kenan. Kuma wannan sababi ne da yake sanyawa a karɓa addu'a, shine mutum ya saduda, ya san cewa ba yi da makama, ba yi da mafaka sai Allah. Ya yarda yanzu Allah kaɗai shine gatansa. Kaga wannan sababi ne da za a karɓa addu'a. Athani, dalili na biyu, husulu tabazzul fil libasi wal hay'a bishathi wal ighbirar. Yayin da mutum ya zanto ya samu tabazzul fil libas, tufafinsa sun zama tsummo kara, ba masu tsada ba, wal hay'a, yanayinsa kuma kamar irin ya wahala ɗin nan, bisha'asi wal ighbirar, ga ya tare gizo, su mata yawa, bai aske ta ba, ga kuma ƙura ta lulluɓe shi. To kaga wannan yanayi ne da ke nuna me cewa wannan mutumin akwai nau'i na kasawa tare da shi. To su kuma irin waɗannan mutane Allah yana karɓa addu'a su. Mutumin da kana ganin shi, ka gan shi yadda ake cewa wujiga wujiga, alamar yana cikin wani yanayi, ko ba haka ba? To Allah yana karan irin waɗannan mutane, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kamar fil hadisi mashhuri, ya zo a hadisi mashhuri, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa rubba ash'atha akbara, rubba da yawa, ash'atha mai suma mai gizo, akbara wanda kura ta lulluɓe shi, zi timraini, ma abocin tsumo kara guda biyu, ya ɗaura ɗaya ya fa ɗaya mayafi, madfu'in bil abwab, inda ya je ƙofar gida ka fito ka gan shi a ƙofar, sai ka kalle shi ka ce lafiya, wani kake nema? Saboda ka gan shi haka abin nan. Amma da wannan yanayi nashi, lau aqsama ala Allah, da zai rantsuwa da sunan Allah, la abarrahu, da Allah zai barrantar da rantsuwarsa, saboda yana da matsayi a wajen Allah. Amma a yanayin safa a zahiri, madfu'un bil abwab, korar shi ma ake, ana rena shi saboda yanayinsa yanayi ne na kasawa. To amma saboda yana da matsayi a wajen Allah, da ya ɗaga hannu ya addu'a, sai Allah ya amsa masa. Asalis, to haka wancan matafiyi na farko dai wanda manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallama, gashi manzo Allah ya ce yayi tafiya. Thumma dhakara rajul yutilu safar, kuma tafiya mai tsayi, doguwar tafiya. Kaga an samu sababi na farko na karɓa addu'a. Na biyu kuma ash'atha akbara, yana cikin yanayi na ƙura da gizo, ya tara su ma, alamar yana buƙatar, yana cikin wani yanayi. Kaga an samu na biyu. Athalis, abu na uku, madda yadayhi ila sama, kuma ya daga hannu. Cikin ladubban addu'a akwai daga hannaye sama. Wa huwa min adabid du'a, yana cikin ladubba na addu'a, allati yurja bi sababiha ijabatu, wanda a dalilin wannan ake sa rai a karɓi addu'ar mutum. Wa fi hadisi Salman, ya zo a cikin hadisi Salman, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala hayyun karim, Ya siffanta da kunya da karamci. Yastahi, Allah yana jin kunya irin wacce ta dace da mahalicci. Idza rafa'a ar-rajul ilayhi yadayhi, cewa in bawa, in mutum ya daga hannaye biyu zuwa ga Allah, to Allah baya so an yaruddahuma sifran, ya mayar da hannayen babu komai a ciki, kha'ibataini, ma'ana a wofince ba komai. Allah baya haka. Allah karimi ne subhanahu wataala. In dai ka daga hannu kace Allah, kawai ɗauki cewa an amsa maka. Sai dai in akwai mawane, akwai abin da zai hana a karɓa addu'a ka, to wannan matsalar ka ce. Amma in dai kana cikin yanayin da za a karɓa addu'a, to in dai ka daga kawai ɗauki cewa addu'ar ka ta shiga. Kharajahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadisin Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yarfa'u yadayhi fil istisqa, in ya zo a sallar roƙon ruwa yakan ɗaga hannu sama, hatta yura bayadu ibtaihi, sama har a ga hasken hamatarsa. Ma'ana yakan ɗaga hannu sama har a ga hasken hamatarsa. Wa rafa yadayhi yawm Badrin, lokacin da aka ja daga a yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu sama, yastansir Allah ala almushrikina, yana neman agajin Allah akan mushrikai, hatta sakata rida'uhu amman kibaihi, har mayafinsa ya faɗi saboda ɗaga hannun sama ƙwarai. Kenan yana cikin ladabin addu'a, mutum in zai addu'a yi me? Ya ɗaga hannu sama. Wa qad ruwiya annabi sallallahu alaihi wasallam fi sifati raf'i yadayhi fi du'a anwa muta'addida. Kuma an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaga hannu a cikin addu'a nau'i nau'i. Wasu malamai suka ce gwargwadon yanayin addu'ar. Kaga a yaƙin Badar waje ne da aka ja daga za a kara, kuma kaga yanayin da ake ciki a lokacin, musulmai 313 kuma ba su yi shirin yaƙi ba, mushrikai kuma fiye da 1000 su kuma sun zo a kintse, kaga ana buƙatar agaji. Saboda haka manzo Allah ya ɗaga hannu sama har mayafinsa ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yakan ɗaga hannu gwargwadon yanayi yadda ike. Faminha, daga cikin yadda yake ɗaga hannaye, annahu kana yushiru bi isba'ihi sababa faqat, yakan yi addu'a ya ɗaga yatsarsa manuniya ita kadai. In ya zai yi addu'a ya ɗaga yatsarsa manuniya ita kadai, yana yin addu'a ya ɗaga yatsarsa haka. Wa ruwiya annahu yaf'alu dhalika ala al-minbar, an rawaito yayi haka akan minbari, ko yana yin haka akan minbari. Wa fa'alahu lamma rakiba rahilatahu, kuma wata rana ya yi addu'a ya ɗaga yatsa sama da ya hau kan taguwarsa. Qala Ibn Abbas wa ghayru, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda da wasu yake cewa, su ko suke cewa hadha huwa al-ikhlas fi du'a, ma'ana yana nuni ne zuwa ga ikhlasi, Allah kadai aka nufa a cikin addu'ar. Wa an Ibn Sirina, an karbo daga Muhammadu dan Sirina yana cewa idza athnaita ala Allah fa ashir bi asba wahidatin. Idan kana yayin da kake jinjinawa, kana kambama Allah, kana ambatan Allah da girmama shi, to ka daga yatsa ka ɗaya, wanda alama ce ta kadaita Allah cewa shi ɗaya ne. Tunda cikin addu'a zaka yi shimfiɗa da girmama Allah da ambatan Allah da girmama shi, to sai ce sai ka daga yatsarka haka. Wa minha, yana daga cikin yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a, yake daga hannaye, annahu rafa'a yadayhi wa ja'ala dhuhurahuma ila jihati alqibla, ya daga hannun ya sanya kuma bayan hannayen suna fuskantar alqibla, kamar haka kenan. Wa huwa mustaqbiluha, lokacin yana kallon alqibla. Wa ja'ala butunahuma mimma yali wajha, sannan tafukan hannun kuma suna kallon fuskarsa, haka kenan, haka kenan. Bayan hannayen suna kallon alƙibla, tafukan kuma suna kallon fuskarsa. Wa qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suka ce arrafu ala hadha alwajh tadarru, irin wannan yanayi na daga hannu akwai nau'i na tadarru'i a ciki, kankan da kai, akwai nau'i na kankan da kai a ciki. Ma'ana yayin da bawa yake bayyana bukatarsa akwai nau'i na kankan da kai, wato ya daga hannu Bayan hannu na kallon alƙibla, tafin kuma yana kallon fuskarsa. Wa minha aksu zalik, an rawaito kuma aka san haka. Qala ba'dhum, wasu suka ce arrafu ala hadha alwajh istijara billahi azza wajal wa isti'adhatun bihi. Shi wannan haka ma'ana akasin ɗazu ɗazu haka ne, yanzu kuma haka. Shi wannan kamar neman tsari ne da mafaka a wajen Allah. Wato in musiba ce haka za a yi kenan ko hannun ya kalli tafukan hannun suna kallon gaba, bayan hannun kuma yana kallon fuska. Wa minha, yana daga yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa, raf yadaihi ko kuma rafa'a yadaihi wa ja'ala kaffaihi ila sama, ya daga hannu kuma ya sanya tafukan suna kallon sama, wa zuhuruhuma ila al-ard, wa zuhurihima ila al-ard, kuma bayan hannayen suna kallon ƙasa, kama haka kenan. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu wa Abi Hurairah wa Ibn Sirin, an rawaito daga Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, da Muhammad dan Sirina, anna hadha huwa ad-du'a was su'alu lillahi jalla jalaluhu. To wannan roƙo ne, buƙata ake da ita. Wato kowane yanayi da yadda za a ɗaga hannu, kowane yanayi da yadda za a ɗaga hannu, ko ba haka ba? To wannan buƙata ce, ko ba haka ba? Jira kake a miƙo maka ke, kana nuna buƙata kai zuwa ga Allah, ko ba haka ba? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannayensa cikin addu'a. Wa minha, daga yadda kuma ya ɗaga hannaye, aksu zalika, aka san haka, wa huwa qalbu kaffaihi, shine haka juya hannun, wa ja'ala zuhurihima ila sama, bayan hannun yana kallon sama, ƙasan kuma yana kallon abin nan, tafukan suna kallon ƙasa. Wa fi sahih Muslim, ya zo a cikin littafin Sahih Muslim, an Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam istasqa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar roƙon ruwa, fa ashara bi zahri kaffaihi ila sama, sai ya daga hannayensa haka, sai ya zamo bayan hannun suna kallon sama haka, ya yi addu'a, bayan hannun yana kallon sama, tafin kuma yana kallon ƙasa. Wa kharaja al-imam Ahmad wa lafzu, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin da lafazi fa basata yadayhi, ya shimfiɗa hannayensa, wa ja'ala zahirahuma mimma yali sama, ya sanya bayan hannun daga cikin wanda yake kallon sama, yayi roƙo ya ɗaga hannu haka. Qala al-Humaydi, Imam al-Humaydi Allah ya masa rahama ya ce hadha huwa al-ibtihal, wannan wato roƙo ne na wato bukatuwa zuwa ga abin da ake roƙa, nuna buƙata mai tsanani. Ibtihal ma'ana girmama Allah ne da kuma wato bayyana masa buƙata, wato zuciyar ta koma baki ɗaya zuwa ga Allah, buƙata ce a cikin hali na tsanani. Arrabi'a, wannan malam yayi abin nan divert ne, yana magana akan ladubban addu'a, ko ya ambaci guda uku. Na ukun shine daga hannu, sai ce kuma ga yadda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam yake daga hannayensa ko? To ya gaya mana sifofin yadda yake gwargwadon yanayin addu'ar. Sai ya ce arrabe, daga cikin ladubba na addu'a na huɗu, al-ilha ala Allah, yin naci wajen addu'a a wajen Allah, kai ta roƙo, ko ba haka ba? Kai mabukaci ne, saboda haka ba za ka ce ba ka roƙa ɗaya biyu shikenan kuma ka daina, ai baka da buƙata kenan. In kana da buƙata ai ba za ka daina ba, ko za ka yi har sai buƙata ta biya, za ka yi ta addu'a, za ka yi ta addu'a. To wannan Allah yana son bawansa mai naci, saboda ai ita kanta addu'ar ibada ce. Yayin da kake yin addu'a ba iya kaɗai buƙatar da kake yin addu'a da ita, a'a, kana neman kusanci zuwa ga mahalicci, kana ibada. To wannan shi kanshi wato wani abu ne na alkhairi gare ka, domin ita kanta addu'ar ibada ce, sannan kuma ga abin da yake cikinta na buƙata. Bi takriri rububiyyatihi, kana maimaita ikrarin ka cewa Allah shine mai mamallakin komai da komai, shine ar-rabbu, mahalicci, mai azurtawa, mai iko, wanda yake da komai a hannunsa yake. In buƙata ce shi yake da shi, in tsari ne shi ke da ƙarfi ya tsare ka. Wa huwa min a'zami ma yutlabu bihi ijabatu du'a, kuma naci yana daga abin da ake sa rai a karɓi addu'a dalilinsa.
Wa man ta'ammala, wanda yi nazari ya lura, al'adiyya al-mazkura fil Qur'an, addu'o'in da Allah ya ambata a Qur'ani, wajada galibaha, zai ga da yawa daga cikin addu'o'in Qur'ani tuftatahu bismi rabb, rabbana, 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 rabb. Tun daga addu'a farko ta annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna min al-khasirin. Sannan duk ragowa annaba, annabi, duk annabawa dai sun rab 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 suke cewa. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in. Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u. Kaga duk annabawa rab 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 suke kira, saboda shi ar-rabbu, wasu ma suka ce wannan shine ismullahi al-azam, shine sunan Allah mai girma. Kana ikrari da cewa shine ar-rabbu, mamallaki, mahalicci, wanda yake komai yana ƙarshen ikonsa. Ka kauli ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake ambatan mummune suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah kuma ya ce mummune suna cewa rabbana la wa abinnan la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ga sunan dai za ga addu'o'in Qur'ani suna fada arrab arrab. To shi wannan mai addu'ar gashi yana cewa ya rabbi ya rabbi, yana kiran Allah da wannan suna mai girma. Wa mislu hadha fil Qur'ani kathir. Addu'o'i da aka ambata a Qur'ani da rabb ya rabb ya rabbana rabbana suna da yawa. Wasu ila malikun, an tambayi Imam Malik amma yaqulu fi du'a, wani ne wai zai addu'a sai ce ya sayyidi, yana nufin Allah. Wa qala, sai Maliku ya ce a'a, yaqulu ya rabb, ya ce dai ya rab, ya ce ya rab, kama qalat al-anbiya fi du'aihim, haka annabawa suke faɗa a addu'o'insu. Ba inda wani annabi ya ce ya sayyidi yana nufin Allah. Saboda haka annabawa ce suke ya rab. Saboda haka ya ce ya rabbu shine yafi wato daidai wajen addu'a. Wa amma to wannan mai addu'a da ma'aiki yake ba mu labarinsa, thumma dhakara rajula yutilu safara, sannan aka ambaci wani mutumin da yake tsawaita tafiya, ash'atha aghbara, yana tsawaita tafiya, kuma ce tsawaita tafiya sababi ne na ansar addu'a. Ash'atha aghbara, ƙura ta lulluɓe shi ga ya tara su ma saboda daɗewa ya bar gida da daɗewa, bai ma samu nutsuwa da zai zauna ya aski ba. Kaga yana cikin yanayin da ake karɓa addu'a. Ya muddu yadayhi ila sama, kuma yayi ladabin addu'a, ya ɗaga hannayensa sama, ya kulu, kuma ina cewa ya rab ya rab, sannan yana ƙara kiran Allah da wannan suna wanda annabawa suke kiran Allah. Wannan ya tara laduba ko bai tara ba? Kwarai da gaske. Wannan ko yana yanayin da za a karɓa addu'arsa. To sai dai akwai mani'i, an samu sabubba, akwai abin da kuma ka iya hana sabubban tasiri. Duk sababin addu'a ko kuma mafi yawa ko kuma manya-manyan sabubba sun haɗu, to amma akwai matsala wacce za ta iya shamakance addu'ar gabarin tafiya. Gashi dai an samu sabubba masu ƙarfi, amma akwai matsala, akwai matsala. Faqad ashara wa amma ma yamna'u ijabatu du'a, sai ya zamo ga dalilin da ke hana amsar addu'a tare da wannan mai addu'a din. Faqad ashara sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nuni annahu at-tawassu' fil haram, yalwatawa cikin haram, yalwatawa cikin haram, aklan cin haram, shurban shan haram, lubusan sanya haram tufafi, taghziyatan ciyar da shi ma da haram aka yi. Ga wannan daga cikin mawani ijabatu du'a akwai me? At-ta'amul ma'al haram. Daga cikin sabubban da ke hana ansa addu'a akwai ta'amuli da haram, akwai ta'amuli da me? To shi wannan gashi dai sabubban addu'a sa, amma ka duba yadda ya haramta baibaye shi. Wa mat'amuhu haram, abincinsa haram ne, wal masu abun nan mashrabu haram, abincin sa haram ne, malbasu haram, tawamusa haram, ghuzza bil an ci da shi da sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu li zalik. To ai magana ta kare, addu'ar ba za ta je ba.
Addu'ar ba za ta ci ba. To ai da yayi dabara ai to shi tunda shi yana cin haram, ya nemi wani malami mana, tunda su malamai suna tsarki, ya dan bashi sadaka sai ya masa addu'a ko? Ina ga da ya sha kwana ta haka. Ta nake haka na ga ake wasu suke tunani, tunda shi yana da matsala, tunda shi yana da matsala, to bari ya nemi wani wanda bai da matsala sai ya ha shine ai na ga kamar wasu haka suke gani. To amma Allah ya sa ma kuɗin da za a bayar sadaka ba na haram ɗin ba ne. Kaga matsala matsala bisa zulmatu ba'dha fawqa ba'd, duhu kan duhu. Abin da zai baka mamaki, mushrikai kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, wanda suke bautawa gumaka, wanda suke rayuwa a zamanin jahiliya ba shari'a, amma ka san sun san haram, sun san abin da yake sunansa haram, sun san haram tana da matsala, Allah baya kallanta. Mushrikai da suke bautar gumaka kafin zuwan musulunci, kafin Allah ya aiko manzon Allah da Alkur'ani, amma suna da bayani tun da suka ya zo musu tun zamanin baya, suka riska daga iyaye da kakanni cewa Allah ba ruwan shi da haram. Da suka zo gina ɗakin Ka'aba suka ce to ku dakata, kun san dai Allah baya son haram, kuma wannan ɗakin Allah ne, Allah ba ruwan shi da haram. Yanzu kowa ije ilalubo tsantsar, ko da kwandala ce, in dai ya tabbatar ta halasce to ita muke so. Aka je aka buga, aka buga, aka buga, ina a jahiliya ba su iya gina ɗakin Ka'aba duka ba, karo-karo na halas, amma ya gagara, ba a samu ba. Dole aka yi iya abin da aka yi, ragowa aka ƙyale. Mushrikai kafin aiko manzon Allah sallallahu sun san cewa Allah baya san haram. To ina masu imani da Allah ne yanzu ba su da labari cewa Allah baya san haram, Allah baya karɓa haram, Allah baya ruwan shi da haram? Ba sani ba cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban? Ba sani ba? Ba labari? Ba san Allah ya faɗa a Qur'ani ba ga manzanni ce ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyiba, ku ci daga tsarkaka ba haram ba. Kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga kadai tsarkakan abin da yake na tayyib shine halas. Wannan ayar ba Qur'ani ba ce? Ko mutane ina ga ba santa ba, ba santa ba. Ko hadisi nan ba labari, ba da labari cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu, mutane ba sani ba. Shi yasa in kai wa mutum magana cewa haram sai dariya ce wai me kenan, me kenan, me haram, me haram, bai santa ba. Kai ba musulmi ba ne? Ce musulmi ce, amma baka san haram ba. Ce to ai wace yanzu akwai ta? Wato yana nuna ma ta'ajjubi, akwai ta haram yanzu akwai ta nake da ne. A'a, yanzu kawai shine yaya zai samu kawai abin duniya. Cin hanci ne, rashawa ne, algus ne, zamba ne, 419 ne, ƙwace ne, sata ce, duk ambaci duk abin da za ka yi ambata. Karɓi rance ne cewa wallahi ba zan biya ba, dama a ranka haka ne. Kaga nau'i ne na wani ha'inci. Duk dai hanyar da almuhim ya ce abin da ya shigo hannu kawai shine buƙata. In ya shigo magana ta ƙare. Ya yake wannan kuma kai ya dama wannan ni dai ba ya shiga nuna ba, to magana ta ƙare, an gama. To sai ka yi mamaki yanzu duk abin da ake karanta mutane na wannan ayoyin Qur'ani da hadisi duk ba su san su ba, ba sa tunanin gamo su da Allah. Ba za ka yi haƙuri ba ka nisanci haram wadda Allah baya so. To wannan musiba ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Al'ummar da ba ta tsoron haram, To ba mu san yaya ƙarshen ta zai kasance, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ganin yadda mutane idan su ya rufe. In kana so ka ga mutum ya nuna maka damuwa da ɓacin ransa da to karkace masa haram fa, ce kai matsalar ka kenan, kai ba za ka bari mutane su abin nan walwala ba, ka takura. To shi kenan sai ya gaya min wace harka za a yi, sai ya gaya mu komai ka ce sai an bincika, sai an abin nan, komai wani haram haram. To kai kaga matsala, shi yasa ma ku kuke hana ma nema, ko ga damu mutane, ka haram, ka mutum ka hana mutane sakat haram haram haram. Da Allah ka ƙyale mutane malam, a harka a samu abin duniya, to a samu sai a dawama a ci daɗi, ko a shekara 1000 ana ci, kar a mutu. Ko kuma ana da zaman lamanin cewa ba hisabi, ba wanda zai tambaye ka, ba wanda zai tambaye ka, ba lahira. Wato a fakaice mutane ba su yarda da lahira ba, a fakaice, amma da baki ne eh akwai lahira, amma aikin su akwai tunanin cewa sun ko yarda. Ka ɗauki haram kana gani ka sa a bakinka, kuma ka yarda za a tambaye ka, kawai kai dai buƙata, kawai buƙata ta biya shikenan. To Allah ta'ala ya tsare mu. Dole a yi wa mutane, wato mu yi wa kanmu faɗa, sannan mu yi wa kanmu wa'azi, mu shiga taitayinmu. Abin duniya da ake gani yana da daɗi ɗin nan ba wani daɗi ne da shi. To me daɗin? Ka samu dukiyar shi kenan, duk abin da ake kayi, sai me? Sai ka dawwama? Sai shi ka zauna ba za ka mutu ba? In ka mutu shi kenan ba za a tambaye ka ba? Ba wuta ba aljanna? To ya kamata mutane su san cewa abin duniya ba wani abu ba ne wallahi. In ma an samu ɗin menene? Haram ka ƙyale ta, ka yi haƙuri, Allah ya baka halas. Wata mummunar ɗabi'a, mummunan tunani da yake yawo cikin mutane, mummunan tunani wanda shaiɗan yake yaɗawa shine wai halas tana da wuyar samu. Wannan shaiɗan ya cuci mutane da wannan. Wai halas tana da wuyar samu, kuma ita halas ba a samu da yawa. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma ba a samu halas da yawa? Ba rabo ba ne? Shi haram ɗin ma da kake neman Allah bai yarda ba za ka same shi ne? Bare ka yi maganar wai halal tana da wuyar samu kuma ba a samu da yawa? Wa ya gaya ma? Ana samun halal mana. Ba ka san ka Allah zai baka ba? Amma sai mutum ya ce a wai ita halas wai wuyar samu ce da ita, kuma an samu ba a samu irin da yawa ɗin. Shi na banza yake so, na banza yake so, na haram inda zai samu kawai haka kawai lokaci guda ya ce a to shi buƙatar kenan. Halas ɗin tana da wuyar samu, kuma in an sami ta ma halas ya kaɗan ce, kuma yanzu kaga da yawa ake so. Wannan ruɗin shaiɗan ne, wannan tazinu shaitan ne, kalma ce mummuna da yake jefa zukatan mutane. Ka yarda cewa Allah yana ba da halas ɗin kuma idda iso, ka dage ka nemi halas tsakaninka da Allah, wallahi Allah zai baka, shi yake bayarwa ai. Kuma da kace haram ɗin kake so, sai mu gani in haram ɗin da ƙarfi ake kwata. Ko ka je ka ɗau bindiga, ka je ka fasa banki, ka je ka ɗebi haram. Tunda ne haram ɗin kake so da gaggawa. Abin mamaki wallahi. To ga manzon Allah ya bayyana mana sallallahu alaihi wasallama asbab na karɓar addu'a, ya ambaci wasu gaci guda huɗu, kuma sai ya ambaci mani'i abin da ke hanawa, shine ta'amuli da haram, yana hana karɓar addu'a. Shi yasa ma ya zo a cikin hadisi da Imamu At-Tabarani ya rawaito, Imamu Al-Haythami a cikin Majma' Az-Zawaid yake cewa Tabarani ya rawaito fi Saghir, ya ce wa fihi man lam a'rifu, a cikin hadisin akwai wanda ban sani ba. Qultu, shi Sheikh At-Turaifi Allah ya kara masa lafiya ya ce wal hadis wa in kana da'ifan, hadisin yana da rauni a isnadinsa, illa anna al-akhbar qad thabatat bi anna Sa'd bin Abi Waqqas kana mustajab ad-da'wa. Ya zo a cikin Hadisi cewa shi Sa'adu Allah yana karɓa addu'a sai yana cikin waɗanda suke mustajabu addu'a, waɗanda in sun yi addu'a Allah yana amsa. Aka rawaito daga gare shi yana cewa atib mat'amaka takun mustajab addu'a, ka tsarkake abin da zaka sa a bakinka sai ka zamo addu'arka tana karɓuwa. Atib mat'amaka takun mustajab addu'a, ka tsarkake abin da zaka sa a bakinka sai ya zamo addu'arka za ta karɓu. Fa aklul halali, cin halas, wa shurbuhu, shan halas, wa lubsuhu, sanya tufafin halas, wa taghazzi bihi, ciyar da iyalai da halas. Kaga wannan ga wata gaba na muhimmiya. Yanzu ba wai cewa aka yi iya shi ne yake fafutuka haram ɗin ba, har ma an gina shi a kanta ne, an gina shi a kanta ne. Ghuzziya bil haram, an ci da shi da haram. Kaga shi abin akwai shu'umanci a cikin haram ko? Wani ma baka ba kai kai, amma kuma gashi shu'umancin ya taba mutum. Wa ghuzziya bil haram at-taghazzi bihi sababun mujibun li ijabati du'a. Cin halas, shan halas, sanya halas, ciyar da iyalai da halas sababi ne da yake wajabta karɓa addu'a. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fa anna yustajabu li zalika, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga wani mutum nan yana halin tsawaita tafiya, ya tara suma, wura ta lulluɓe shi cikin tsummokara, ya daga hannu sama yana roƙon Allah, yana cewa ya rab, ya rab, amma saboda ya yi ta'amuli da haram sai makin Allah ce fa anna yustajabu li zalika, ta yaya za a amsa wa irin wannan? Yace ma'anahu, ma'anar wannan kaifa yustajabu lahu, ta yaya za a amsa wannan addu'a? Fa huwa istifhamun, tambaya ce, waƙa ala wajhi ta'ajjub wal istib'ad, amma ba tambaya ce ta neman amsa ba, ta nuna ta'ajjubi da ban mamaki da nesantar da faruwa abin, ta yaya zai kasance. Ba wai tambaya ce cewa ba na amsa, tambaya ce ta korewa, ta yaya irin wannan za a karɓa addu'arsa, duk da cewa gashi sabubban addu'a sun kewaye shi, amma mu'amalarsa da haramta sa aka ce ina ba za a karɓa addu'arsa ba. Wa kad yakunu irtikabul muharramati mani'an min al-ijaba, zai iya zamowa aikata ayyukan haram suna iya hana mutum, suna iya hana karɓa addu'ar mutum. Wa kadhalika tark alwajibat, hakanan barin wajibi yana iya zamowa sababi na rashin karɓa addu'ar mutum. Ma'ana mutum ya zamo mai saban Allah, mai saban Allah. Cin haram ai saban Allah ne ko? Ita dai an keɓance ta da ambato ne saboda sharrinta, saboda girman laifinta. To amma misali mashayi wanda yake ta'amuli da kayan maye, kuma shi daga hannu shi ma addu'a yana cikin maye, kuma ya ce a karɓi addu'a, kaga ya talabbasa bil ma'siya, shi ma zai iya zama saban da yake ciki ya hana a karɓi addu'arsa. Ko kuma wulakanta wajibi, sakaci da wajibi, mutumin da baya zuwa sallah jami'i, mutumin da baya sallah asuba sai rana ta fito, kuma wai shine wai zai yana da buƙata yana daga hannu wai yana addu'a. To baka kiyaye wajibi ba, kuma ai ba kana nesa da Allah ai. Wayannan suna nesa da Allah. Kuma wanda yake buƙatar addu'a sai wanda yake mai ya samu kusanci, shine ake sa rai in ya daga hannu sai ga addu'arsa ta karbu. Shi yasa ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi da ya bayanin waliyai waɗanda Allah yake zama wa gatansu, ai kaga ya suka samu matsayin, saboda sun nemi kusanci zuwa ga Allah, sun kiyaye wajibi, suka ƙara da nafilfili, har suka zamo sun kusanci Allah matuƙa, har Allah ya zamo yana ƙaunarsu, sai Allah ma ya zamo gatansu, ya zamo jinsu, ya zamo ganinsu, ta yadda duk wanda ilakace su to Allah ne zai ba su kariya. Allah ce man adali waliyan faqad adan, duk wanda ya taba min waliyina to ina sanar da shi cewa wallahi zan yaƙe shi, inji Allah. Sai ka ce su wane ne waɗannan waliyan? Kai waɗanda Allah yake cewa duk wanda ya taba su to shi zai yaƙe su, su wane ne waɗannan? Sai aka bayyana masu kiyaye wajibi.
Masu kiyaye wajibi. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin nan, kuma Qur'ani ma ya faɗa: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Imani da taqwa, yarda da Allah, kaɗaita Allah, da kuma biyayya ga umarnin Allah, nisanta abin da ya hana, shine yake ba da matsayin walittaka. Da kuma aikin da kake yi, ma'ana yawan ayyukanka, yawan kusancin ka zuwa ga Allah, kiyaye farilla, ƙarawa da nafilfili. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya hatta uhibbahu. Allah ya ce bawa ba zai gushe ba yana ƙara kusanci zuwa gare ni har sai na ƙaunace shi. Shikenan, fa iza ahbabtu, in dai Allah ya ƙaunaci bawa, kuntu kuntu kuntu, sai in zamo jinsa, in zamo ganinsa. Sai ya ce wala in sa'alani, in ya roƙe ni ya ce Allah ga buƙata, la utiyannahu, da rantsuwa da lamu ta'kid, lalle na rantsi zan bashi. Kai ashe kaga shi kan bai da matsala ko. Wala ista'adani, in ya nemi tsare na, la u'idannahu, wallahi zan tsare shi. Saboda me? Saboda ya samu kusanci, ya samu shiga cikin waɗanda suke abin nan, ko mu ce yan gatan Allah kenan. Wato ya samu shi kenan, shi kan Allah ya so shi, ai shi kenan magana ta ƙare. To irin wayannan su ne wadda kaga addu'a, saboda me sun samu kurba? Saboda ayyukansa na ƙwarai, kiyaye farilla, ƙara ayyukan alheri, sai ya zamo sun samu damar cewa ana karɓa addu'arsu. To aka san haka fa tantiri, kaga fa anna yustajabu la, bayan yana nesa ko yayi nesa da Allah, ta yaya za a karɓa addu'arsa? To malai yake cewa wannan fa anna yustajabu lahu tambaya ce, amma ba tambayar neman amsa ba, ta ta'ajjubi ne da istib'ad, nesantar da cewa hakan ba zai gudana ba. Wa kad yakunu irtikabul muharramat, shi yasa ya ce ba iya wancan ba, aikata haram da kin yin da'a zai zamo sababi na kin amsa addu'ar bawa. Wa fi'lu ta'ati, aikata da'a kuwa yakunu mujiban, zai zamo sababi da yake wajabta istijabatu du'a, amsar addu'a. Wali haza, dan wannan ne lamma tawassala allazina dakhalu al-ghara, mutane uku da suka shiga kogo ɗin nan ya rufe su, suka yi addu'a, suka yi tawassuli da ayyukansu na alkhairi, in tabaqat alaihim sakhra, dutse ya rufe bakin kogon, sai suka yi tawassuli bi amalihim salihah, da ayyukansu na ƙwarai, ujibat da'awatuhum, sai aka amsa musu addu'a. Saboda me? Sun tsoroci ayyuka na alheri, suka yi tawassuli da wannan. Wa ana bi dharrin qala, Abu Zar Allah ya kara masa yadda ya ce yakfi ma albirri min ad-du'a mislu ma yakfi at-ta'ama min al-milh. Abinci in zaka ci, zaka sa gishiri gwargwadon yadda zaka ji me daɗin abincin a baki, kuma wannan shi ke sa abincin yana me zai tafi sosai. To haka addu'a ma, gishirin addu'a da'a. Kana so ta karɓu da wuri, to yawaita da'a shine gishirin da zai sa addu'ar ta karɓu da wuri. Kamar yadda in aka samu abin nan ko aka sa kori, aka sa onga, aka sa magi, aka sa Mr. Chef, kai ai ba magana ne, ko ba haka ba? Ai kana jefa sai tafiya kawai. To haka aka yi azumi Alhamis da Litinin, aka bi iyaye, aka kyautata makota, aka girmama na gaba, aka yi rawatib na filfili, habba ai addu'a kana ɗaga hannu kawai shikenan insha Allah. Kaga shine gishirin addu'a in ji malam. Wannan ya rawaito daga Abu Zar al-Ghifari. Wa qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suka ce la tastabti al-ijaba, kada ka riƙa jin amsar ta yi jinkiri gare ka kai mai addu'a. Wa kad saddatta turqaha bil ma'asi, to ai kai ka toshe hanyar addu'ar bata karbu ba. Kana cewa ai ina ta addu'a har yanzu shiru, a'a kalli kanka mana, wataƙila ka toshe ƙofar fa, kuma yanzu kake bayan ka samu kulli kuma ka shiga ta ƙofar, ta yaya zai yiwu? Zai yiwu ƙofa a garke a rufe, ƙofar ƙarfe, kuma kana tura kanka wai za ka shiga, ce lafiya, ce wai so nake in shiga, to ai baka buɗe ƙofar ba. To ai haka ne, kana cewa addu'ar bata banga ijaba ce, to ai ka rufe ƙofar. Ga hanyar ijaba shine ka yi tazalluli, kaskantar da kai ga Allah, ka yi da'a, ka nuna bukatuwarka zuwa ga Allah, ka yarda cewa Allah shikenan sai addu'a ta karbu. To baka yi haka ba, kuma kake so addu'a ta karbu, ta yaya? Wa akhadha ba'd ash-shura hadha al-ma'ana, wasu mawaƙa kuma wasu masu hikima, masu faɗar hikima a waƙe suke cewa duba da wannan magana da aka faɗa, Faqala, suke cewa nahnu nad'ul ilaha fi kulli karbin, gashi muna roƙon Allah a cikin damuwa, a yayin damuwa, a yayin karb, baƙin ciki. Thumma nansahu inda kashfil kurubi, amma sai mu manta in yayi mana damuwar, mu manta da shi. Kaifa narju ijabatad du'a'i, ko kaifa narju ijabatan li du'a'in, ta yaya muke sa rai a karɓin mana addu'a? Kad sadadna tariqaha bizunubi, alhali mun toshe hanyar karɓar da sabo, ta yaya za a karɓa addu'a? Kaga wannan hadisi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya kamata a riƙa karanta shi, ya zama shine mawdu'in juma'a kullum. A yi shekara 2 ana yin sa kullum juma'a, shi kaɗai za a karanta, kowa ya haddace. Ko inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu. Wuka in Najeriya ai illa gaba wallahi ya ishe wa wa'azi, ai ta ba da huɗu ba da wanda kaɗai ya isa, duk da duk wallahi ya ishe mu wa'azi. Wallahi ba ma buƙatar wani ƙato. Me za a ce ma? A ce taqullaha, ai an faɗa har nawa. To ya kamata kullum ya zama wannan hadisin shine kaɗai mawdu'in huɗu ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ai ta karanta mana, wataƙila in abin ya abin nan, wataƙila ma iya gyarawa mu gamsu da wannan hadisi. Amma abubuwan mu fa suna da matsala sosai, akwai matsala wallahi. Ba haka ba ne ba da kana abin nan. Wato gamsuwa ce ta sa har ka abin nan, ta'ajjubi ne. Ko shakka babu wannan kaɗai hadisin ya isa huɗu ba a Najeriya. Wallahi kar a mana huɗu ba da komai, a yi ta maimaita mana wannan. Wallahi mutane ku sani Allah ta'ala ya ce shi mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki, sai daga mai tsarki. To amma akwai matsala sosai yayin da ake wa mutane wa'azi suna nuna kamar ba su ji ba. Akwai ban tsoro a cikin abin, ba mu san aƙibar abin yadda zai kasance ba. Ko da yake muna ganin aƙibar ai, amma dai mun ƙi wa'aztu ne. Kuma shi Allah ta'ala yana kallon mu ya ƙyale mu, tunda ba za ku ɗauki wa'azi ba, ku je ku ƙarata, ku ci gaba. Wa'azi ya isa gare mu da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gyara halayenmu. In kuma mu gyara ba, Allah yana kallon mu. Allah ya mana afuwa, ya yafe mana. Lokacin yayi ko da saura? Saura minti 3. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.